Tunda na ci mai wawa, jahili, mahaukaci, ina goyon bayan shi. Abin da fa Maulana ya faɗa Abdul Jabbari kenan, wawa, jahili, mahaukaci. Yana ya kare shi a tunanin shi kare annabi ne yake, amma bisa jahilci da kaza da kaza da kaza. Mutum da zaka ce wawa, jahili, mahaukaci, shine za ce kana goyon bayan shi? Kai ma yanzu in na ce ma wawa, jahili, mahaukaci, shikenan sai mutane su ce yawa Munir yana goyon bayan Maɗatai ko wani. Ku ce na goyon bayan Abdul Jabbar yadda kuke so, ku ce masa kidahumi yadda kuke so, wai gidadawa, wai gidadawa, malam Maɗatai. Ka kalli Maulana Professor, wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku ce ma duk abin da ga dama ku faɗa a ɗaki. Matsalar abin da nake ji muku tsoro, kamar yadda Abdul Jabbari ya gina rami ƙato yake so ya saka Shehu Ibrahim da 'yan faida a ciki, cewa suna zagin annabi. Kar fa ku yi mamaki abinda kuke shirin aibata Maulana Professor. Kaga daga cikin illolinta, sun gama yakar wanda kuke gani, yanzu kuma sun dawo za su haɗu da ku a yaƙi namu ɗan gida. To abin tambaya a nan, ya ku ƴan uwana ƴan ɗariƙa, ƴan izala, wai a cikinsu ba mai yoyo annabi ɓatanci? Wani mataki suke ɗauka akan shi? Kun ji fa wannan ra'ayina ne nake faɗa da maganar siyasan. Wallahi ko Maulana bai faɗa akwai siyasa a ciki ba, ni na san akwai. Mutane ƙauyawa ne. Har yanzu an ce siyasa sai su ɗauka na nufin PDP da APC. Duk abin da bayan shi za a bayyana maka zahirin shi, bayan shi akwai wata manufa, kawai siyasa ce. Duk abin da za a nuna maka a zahiri, kamar yanzu misali, ɗan siyasa sai zo kashe naira miliyan 100 yana neman takara, sai ce wai wannan miliyan 100 ɗin da ya kashe wai saboda ka ji daɗi ne. Ƙarya yake yi, dan ya samu miliyan 200 ne. Inda dan kai ka ji daɗi ne, ya baka buhun shinkafa biyu a cikin mana. In ya hau mulkin me zai maka? Sai ce wannan duk kuɗin da na kashe na yi dan talaka ya ji daɗi. To ya ma siyasa, ba dan talaka ya ji daɗi ba, saboda ya samu miliyan 200 ko 300 ko linki 10 abin da ya kashe. To wannan abin shi ake ce siyasa. Kar ku ɗauka maganan jam'iyya ce. In an ce siyasa ce yayi faɗa da Ganduje, shine abin da Maulana ke nufi. Ba shi bane. Abin da wata manufa ake so a cimma ƙarƙashin laifin, in akwai shi manufar, in akwai ta, in akwai laifin, to sai a fake da shi sai a cimma waccan manufar. In babu laifin, sai a ƙirƙire shi, sai a yi designing ɗin shi, a kyautace shi, a liƙa wa mai shi, a hana shi yin magana, kuma a cimma manufar. Wannan shine abin da ake nufi da siyasa. Mutanen mu yanzu ku gane, ku gane. Wannan shine maganan sharhi akan maganan da Maulana yayi. Magana na gaba, maganan Maɗatai. A cikin maganganun Maɗatai akwai wani abu da yake nuna, ban sani ba ko su da baka yi, ko kuma kawai Allah ne yake so ya matse shi ya fitar da gaskiyar abin da Maulana yake nufi. Ban san ko ƴan uwa sun lura da wannan nukɗar ba, cewa ke muna yi wa wannan gwamna godiya da ya tsaya ganin an tabbatar da wannan hukuncin, ko da ya yanke wannan hukuncin. Sai daga baya da ya fahimci illar maganar sai ce ko da yake ba shi yayi ba. Mu kula da kyau, ashe wannan maganar ta nuna gwamnati ce ta yi abun, ba shari'a ba. Kaga siyasa ta fito. Muna godiya ga mai girma gwamna. Kuma a ƙoƙarin da yake na yaban gwamna, Malam Maɗatai, ka ji Allah, ka san wata rana kafiran Maka suka so su yi wa Sayyidina Rasulullahi zambo, su zage shi, sai suke cewa muzammaman qalaina wa dinahu abaina, wai mun ki muzammam kuma addinin shi mun ki mu bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yake ga sahabbai shi ce ba ku ga yadda Allah yake kishi na? Kafirai sun so su zage ni, amma sai Allah ya ki yarda su zage ni, sai suka zage muzammam wa ana Muhammad. Muzammam suke cewa muzammaman qalaina. Sai ce to muzammam, duk baitocin da suka yi muzammam suke faɗa. Ya ce ni kuma sunana Muhammad. Allah ya kaɗe, maimakon su ce Muhammadan qalaina sai suka ce muzammaman. Mu kula a ƙoƙarin da yake yi ne ya tozarta Maulana Professor da jifan kalmomin da ya masa.
Sai ya kuɓutar baki wanda yake godewa, yake cewa muna yaba masa mai girma gwamna kaza kaza. Da ƙarshe sai masa zagin da bai wa professor irin shi ba. In kuka lura, wanda aka yi wa raddin da wanda kuma ake godewa a cikin raddin, sai zama da zagin da aka wa wanda ake godewar ya linka na wanda ake wa raddi. Ina ne nukɗar zagin? Ya zagi gwamna da hadisi ma zage shi, domin ai dama manzo Allah ce inna Allah la yu'ayyidu hadha dina birrajulil fajir, birrajulil fajir. Kaga da hadisi bayan yayi wa gwamna, gwamna ya bata mana rai, ya cutar da mu a baya, to amma kun san damun cewa ai Allah yana taimakon addinin nan koda da fajiri, wato Ganduje fajiri a ma'anan Maɗatai. Wanda yake yaban ne yake gaya wa fajiri da nassin hadisi, kuma ya zage shi da hadisi. Wai dan lelan naka wanda kake wa godiya ya taimaka wa hukuncin ma nasara, amma shine fajiri da hadisi, ka zage shi da hadisi. Wai ka zage shi da hadisi, wai la yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul salih, bir rajul fajiri wa Ganduje. Mugun zagin da kai wa Ganduje kenan a cikin. To amma abinda wai a ciki har yake cewa zaka samu malami ya san arabiya, ya san fiqihu, ya san hadisi, amma bai san manzon Allah ba. To mu dai mun san har da wawin Maulana Professor ya rubuta dan yaban Annabi Muhammad. Mu mun ga abin da ya cikin manzon Allah. Ba laifi Malam Abubakar Maɗatai in ka fiddo da kai ma naka abin da kai din cikin manzon Allah, sai mu yi comparing mu gani, mu yi muƙarana, mu yi muwazana. Shi dai nashi mun gani. In kana buƙata yau ɗin nan sai mu fitar da link na littafin Maulana a Khulasatul Ishriniyat, mu saka shi a online, mutane su amfana a gami ya faɗa cikin manzon Allah, wanda ya yi tun yana ƙasa da shekara 20 yake son Annabi Muhammad, ba abin da yake so kamar manzan Allah. Kuma har yau a karatuttukan shi, har yau ba yadda zaka ga ya faɗi manzan Allah bai yi ladabi ba. Amma kai kana magana haka kuma wai annabin kake ambato. To mun ga me yayi da kace bai san manzan Allah ba, mu mun ga abin da yayi da yake nuna mana ya san manzan Allah. Ba laifi, ban ce baka yi ba, ba laifi in ka fiddo naka abin da kai yin kai ma, sai a nuna wa duniyar da kake so ka ɓata profesa a idanta, sai ta yi alƙalanci kai da shi, wa ya fi yin wani abu cikin janabin manzan Allah, wa ya fi bayyana wa duniya Annabi Muhammadu, suka san shi, suka san darajar shi. Ba laifi in ka fito mana, sai mu yi muƙarana, sai mu muwazana. Wanda ya samu A mu bashi A, wanda ya samu F mu bashi F. Mu ba ta'assubanci muke yi ba. Yes, ba laifi ba ne ka nuna mana kai Professor Ibrahim Makari fa bai yi komai janabin Annabi ba, ni fa abin da na yi kaza ne. To fiddo mana nakan, shi nashin yana hannunmu mun gani, kai fiddo mana nakan. Na gaba da zan magana akai, Malam Abubakar Maɗatai, da dukkan girmamawa, na so a ce wannan ra'ayin naka ɓoye shi kai, domin na san akwai masu irin ra'ayinka, amma da suka san nauyinsu, faɗin kansu ba zai iya ɗauka ba, sun ja bakinsu sun yi shiru. Ƙila sai dai ko a waya su gaya ma wanda sai ga dama, profesan nan bai kyauta, profesan nan kaza ne, sun kasa su fito su yi magana duniya ta ji su. To na so kai ma ka shiga layinsu, ku tattauna abunku a ɗaki, ku zage shi yadda kuke so, ku aibata shi yadda kuke so, ku ce na goyon baya Abdul Jabbar yadda kuke so, ku ce masa kidahumi yadda kuke so. Wai gidadawa, wai gidadawa, Malam Maɗatai, ka kalli Maulana Profesa, wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku ce ma duk abin da ga dama ku faɗa a ɗaki. Matsalar abin da nake ji muku tsoro, kamar yadda Abdul Jabbari ya gina rami ƙato yake so ya saka Shehu Ibrahim da 'yan faida a ciki, cewa suna zagin Annabi. Kar fa ku yi mamaki abin da kuke shirin aibata Maulana Profesa akai, ku ce mai ba gidaje, duniya ta kalle ku a matsayin gidadawa. Ku ce mai bai yi komai cikin janabin manzan Allah ba, duniya ta ɗauke ku a matsayin masu waɗanda ba ku yi komai a janabin manzan Allah ba. Ku ce masa yana goya masu ayi wa Annabi ɓatanci, duniya ta ɗauke ku kun fi kowa goyon bayan masu yi wa Annabi ɓatanci. Dan yanzu kai kana tare da Izala, kana tare da Izala, har Rabi'u Rijiyar Lemo kake yabo, ya Rabi'u Rijiyar Lemo ko Sani cikin su, kana tare da Izala. To in kuwa dai zagin Annabi ne da Annabi ɓatanci, kai ma aqida kamar Maɗaci yan Izala suna yi, kai ma aqida ta kana sani yan Izala suna yi.
To idan kana zargin Maulana yana goyon bayan masu yi wa annabi ɓatanci, kai suwa kake goyon baya? To abokanka 'yan maja, su annabin ba ɓatanci suke mar ba? Ashe kai ma wannan abin da kake so ka jefi wani, already kai shekara ka nawa a cikin shi goyon bayan masu yi wa annabi ɓatanci? Shekara ka nawa a cikin shi? Tare da dukkan girmamawa, Malam Abubakar Maɗatai, yayana ne kai, ina girmama ka, ina kaddara ka, kuma na san kai malami ne, amma kuma wannan ba zai hana yadda kake ganin ka fito ka faɗi gaskiya wa janabin Maulana Professor ba, kai ma mu faɗi gaskiya janabin ka. Menene kuma? Wallahi ina tabbata in gaskiya kake nawa, wannan magana na ba zai ma ciwo ba. Amma ni la ubali, ya ma ciwo bai ciwo ba, ni dai na isar da abin da nake gani zan iya isarwa based on fahimta ta, kuma tana iya zama kuskure, tana iya zama kuskure. Amma dai lalle ku bi a hankali, kar a je abin da kuke zargin Maulana da shi ku ku fada a wannan ramin. Abdul Jabbar ya isa darasi. Sannan abin da na faɗa a baya can, la barakallahu fi hazihi maja, kaga daga cikin illolinta, sun gama yakar wanda kuke gani, yanzu kuma sun dawo za su haɗu da ku a yaƙi namu ɗan gida. To abin tambaya a nan, ya ku ƴan uwana ƴan ɗariƙa, ƴan izala, wai a cikinsu ba mai yoyo annabi ɓatanci? Wani mataki suke ɗauka akan shi? Kun ji fa siyasar. Yau wani ya zo ya rubuta littafi ya zazzagi mahaifan manzan Allah, ya yi ta jawo dalilai na ayoyi da Ƙur'ani, yana murɗa wuyansu, dole sai ya sauke su, sai ya yi tanzilinsu akan walidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ya saba wa Ƙur'ani, ya saba wa hadisai da yawa, ya saba wa ijma'in malamai. Amma duk da haka ƴan uwan shan izala da suka ga duniya ta ɗau hazo, wani mataki suka ɗauka akan shi? Sun tuhume shi da zagin annabi. Mitin aka yi suka biru Gombe da Balalau, suka sanar da Jalo Jalingo ya zo, suka ce abin da suke so su faɗa mar, waɗannan maganganun ya daina yin su yanzu tukunna, ya bari sai jama'a sun yi ilimi, lokacin fidda su bai yi ba. Kaga ma'ana su ma sun yadda. Amma duk abin da zai jawo ruɗuwan mutane, kar a kore mutane daga da'awa, a daina yin shi, a bari har sai lokacin da kwakwalansu suka kai iya faɗa musu, sai a faɗa musu abin da zai gaya ba Jalingo kenan. Me hakan ke nufi? Su in nasu yayi za su ɓoye shi. Haifan wancan mutumin ɗan Jega, lokacin da yayi nan ba nan ake zuwa ana jawo mana dalilai ba, kuma yasa haka nan ne mun yi imani da su cewa duk wanda ya zagi annabi masa batanci ba an sa tuban shi. Lokacin da Abbas Jega yayi batanci wa janabin annabi, ba cewa suka yi tuba ba, da ya tuba suka yi ta yadawa, suka ce mumunin ƙwarai ne, ya tuba. Kenan fa yarda da suka yi cewa ya tuba, sun yarda yawa annabi batanci. Shi ma yarda da ya fito ya ce ya tuba din, yarda ne abin da ya batanci ne wa janabin manzan Allah. To ya muke da karatun wanda ya taba janabin annabi ba an sa tuba shi, sai dai a kashe shi can, in Allah ya so ya gafarta mai a lahira? Ya muke da wannan karatun? Me yasa ba a dabbaka shi akan Abbas Jegan da ya yi itirafi da kanshi ce abin da ya batanci ba ne, amma yanzu ya tuba? Me yasa yan izala sun san da karatun ba su ce a kashe shi ba, sai suka ce ya tuba? Sun karyata karatun ba an sa tuba wanda ya zagi manzan Allah ne? Duk ba su ake ta karanto mana ba? Mun yi imani da su, su ba su yi imani da shi ba ne? Ya zagi annabi su ce ya tuba? Ya muke da karatun wanda ya zagi annabi baya ba an san tuban shi? Abbas Jega ya zagi annabi ya fito ya tuba. Ina so ku kalli nukɗar muhimmiya. Shi fa fitowar shi da tuban shi ikirari ne akan kan shi na cewa ya yadda da abin da ya batanci ne. To ashe kowa in yawa annabi batanci ba an san tuban shi, sai in dan izala ne shi kam in ya yawa annabi batanci ko ya yi itirafi, to shikenan za a shi tuban shi. Duk wannan abun ba siyasa ba ne? To haka kuke so mutanen nan su maida mu ƙwallo? Kuna goyon bayan su masu zagin annabi, wanda a cikin su wani ya yi itirafi da kanshi ya fito har ya tuba, kuna goyon bayan su. Amma ku ba a ce kuna goyon bayan masu zagin annabi da bai yi annabi batanci ba. Kun zama abokan su gida da gida, kujera da kujera, daki da daki. Duk wani mitin siyasan da za ku yi naku sai kun yi tare. Ba a ce kuna goyon bayan masu zagin annabi da ya masa batanci ba, sai Maulana da bai fito ba ya ce Allah yi wa Abdul Jabbari albarka. Duk abin da ake faɗa, me yasa ba ku fito maganganun da yi masu zafi akan shi, na jahiltar da shi da shashantar da shi da haukatar da shi da yi, ko bai faɗa a filin karatu ba?
Ya ce a bisa jahilci, a bisa wauta, a bisa hauka. Mutumin da zaka kalla ka ce masa mahaukaci, jahili, wawa, shine za a ce kana goyon bayan shi? Da Allah bari in zagi wani a cikin ku in ce malam wane wawa, mahaukaci, jahili. Da Allah a yada wannan, a yanke iya wannan wurin a yada a ce ina yaban shi, tunda na ci mai wawa, jahili, mahaukaci, ina goyon bayan shi. Abin da fa Maulana ya faɗa Abdul Jabbar kenan, wawa, jahili, mahaukaci, yana ya kare shi a tunanin shi kare annabi ne yake, amma bisa jahilci da kaza da kaza da kaza. Mutum da zaka ce wawa, jahili, mahaukaci, shine za ce kana goyon bayan shi? Kai ma yanzu in na ce ma wawa, jahili, mahaukaci, shikenan sai mutane su ce yawa Munir yana goyon bayan madace ko wani. Jama'a, ku yi adalci, ku yi insafi. Siyasan nan dai ita ce ake ta muku magana. Ina da personal problem da wani, ni da shi abin ya shafa, bari in fake da laifin shi kaza. Dalili ina maimaitawa, da laifin ne ba za ka kuma fake, ba za ka yi tare da mai irin shi ba. Inda laifin ne yake ci ma tuwo a ƙwarya, ba za ka yi tare da mai irin shi ba. Kun haɗu da masu irin laifin kuna yaƙin wani mai laifi daban, kuma ku ce ba siyasa a ciki? Wallahi akwai siyasa, ko za ku mutu sai mun faɗa wallahi. Da ƙarshe zan ci kasa da wata ƴar ƙaramar bidiyo da na gani wasu munafukai suna yaɗawa, wasu na cewa Maulana Sharif ne wai yake faɗin irin zaluncin da aka Abdul Jabbari. Ƴan kogo, ku ji da kyau. Ƴan kogo, ku ji da kyau. Wannan faɗuwa ce a wurinku. Ma'anan shi yanzu kuna nema wa mai gidanku mafita har sai kun haɗa da ƙarya, ku yanko muryar wani can daban, wani majahuli, ba ma majahul hali, majahulul aini, ku riƙa yada da sunan babban muftin ƙasa wai yana goyon bayan malamin ku. Wato ma'ana yanzu, wato wanda ruwa ya ci fa kenan ko? An ce wanda ruwa ci ko takobi ka mika masa sai riƙe. Ma'ana yanzu ko a wurin ku ruwa ya ci ku da ƙarya ma kuna nema malamin ku mafita. To ina so in faɗa wa duniya wannan muryar ba muryar Maulana Sharif bace, bai da alaƙa da Maulana Sharif wannan mutumin. Dan haka ku je ku nemo majahulul aini ɗin ku can inda kuka samo shi, ku ce shi ya goya malamin ku baya, ba Maulana Sharif ba. Kila yau shi ma wani shashasha ne can dan uwan shi ya haɗu yake magana ta shashanci irin ta dan uwan shi, saboda zalunci, saboda kun rasa madafa, ruwa ya ci ku, kuna neman ku riƙe takobi dan ku fito, za ku yi ƙarya. Ai duk abin da ni ban yadda ana kare gaskiya da ƙarya ba. Duk abin da sai an yi ƙarya a kare shi, ai an ji kunya, an ji kunya. To kun ji kunya yan kogo, ku ɗauki muryar wani majahulul ayn ku ce Maulana Sharif ne yake kare, yake faɗin zaluncin da aka yi wa Malam Sarki. Malam Sarki, ku yi haƙuri, Malam Sarki kafa ta zame fa. Malam Sarki ya ga karama waliyai fa. Abinda nake kiran ku, kafin kuma ruwan ya ci ku tare da Malam Sarki. Kuma wallahi kai Allah, Allah mai iko, lokacin da yake waliyai rashin mutunci har ya kai kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban layi, yara mahaukata ƴan uwan shi yana faɗi suna kowaye. Da Allah Malam Sarki, ina ƴan kowaye? Ni na yi zaton wallahi lokacin da kake suke ziga ka ɗin nan suna kowaye kowaye, wallahi na ɗauka in an kama ka za su tafi su ce kowaye kowaye, ko su amso ka ko su zauna kurkuku tare da kai. Ni har yau ban ji mutum ɗaya da ya maka kara bai ce shi ma aje a haɗa da shi a kashe. Ya ce ni a matsayina na masoyin malam, ku duk abin da malam ya faɗan nan gaskiya ne, don haka duk hukuncin da aka masa ni ma sai an muni. Yau na sarayar da jini na tare da malam a rataye mutane, ba wanda ya faɗa, ba wanda ya je kotu ya ce ni ma ku haɗa ni da malam ku kai gidan prison ku rufe, aƙidan mu ɗaya da malam, ko waziri ɗaya bai je ba. Kun ga malamai masu da'awa, wallahi tallahi ku kiyaye waɗannan ƴan kowayen. Kun ga wannan shaharar, kuna tafiya ana bin ku, in kun je wurin taro ana ta rububin ai hoto da ku. Ina magana da mu gabaki ɗaya, ba haka ba ne? Muna magana ana Allah ya ƙara lafiya, ya maulana, ai wane ne, ai wane ne. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu kiyaye duk wannan ƴan kowaye ɗin nan. Wallahi ran da suka zirma mu muka faɗi, wallahi ba za su amfane mu da koyi ba. Mu kalli Malam Sarki da mu zajar. Dan haka mu yi da'awa da ikhlasi kawai. Yawan mabiya, kaɗan ɗin mabiya, wane ya ji daɗi, wane bai ji daɗi ba. Abinda kullum Maulana Professor ke yawan faɗa mun, yana yawan guiding ɗina da wannan, cewa ka faɗi abin da ka yi imani har tsakaninka da Allah shine gaskiya, ba ruwanka da zai wani daɗi ko zai wani rashin daɗi, kar ka kalli wannan.
Kada ka faɗi abin da ka yi imani gaskiya ne. To don haka masu da'awa, musamman mu matasa masu tasowa, muna zuwa taro, manyan mutane masu alhurma waɗanda ƙila ma da ba ban da wani dalili na da'awa ba ma mu isa mu gansu ba, amma su ma rububi suke su yi hoto da mu, hai hai suke, kowa in yayi hoto da mu yaɗawa yake a gan shi tare da mu. Duk ba haka ake mana ba. Mu ji tsoron Allah, wallahi kar wannan abun ya sanya mu fara maili zuwa ga me za mu faɗa ya ci gaba da yi mutane daɗi, dan in mun je wurin taro su riƙa hotuna da mu. Mu ji tsoron Allah. Yanzu ka kalli Malam Sarki, ƙila a gidan kurkuku kurtun ganduroba ke tsare shi, wanda a da kafin yanzu ƙila shugaban gandurobobi ma da zai ga Malam Sarki a wani taro zai so su haɗu su yi hoto tare da riƙa yaɗawa na cewa ni ne da malam wane. Ƙila kuratan 'yan sanda aka sa suka zo suka kama shi. Ƙila a baya kwamishinan 'yan sanda ya taɓa zuwa yana neman alhurma su yi hoto da Malam Sarki don ya ji daɗi, ko kuma ya gamu da shi sun gaisa hannu da hannu, yana alfahari da sun gaisa da malam. Yanzu suna ina? Kuratan 'yan sanda suna wasan ƙwallo da kai. Ku ji tsoron Allah masu da'awa, ku faɗi gaskiya. Kar ku yarda da ihun mabiya da yawansu, da kar wannan ya zame mana ma'auni in za mu faɗi magana. Wannan ita ce za ta burgewa ne, don haka mu faɗa. Wannan ita ba za, in mun faɗe ta ba za ta yi daɗi ba, don haka kar mu faɗa. Ma'aunin mu wannan ita ce gaskiya mu faɗa, wannan ba gaskiya ba ne, kar mu faɗa. Haka da ƙarshen uwa na yan ɗariƙa, lokaci fa bai ƙure ba da za mu iya dawowa mu yi karatun ta nutsu, mu yi bita, mu yaƙi maƙiyan Annabi da gaske. Next target, next target, ko mu diba wanda ya ce Annabi alaihi salatu wasalam bai da albarka, yana nufin Haifan. Bari in daina maimaita miyagun maganganun nasu, ba su da daɗi. Ko mu duba Haifan saboda munin maganan shi, ko mu duba Dr. Gumi saboda munin maganan shi, ko mu duba Jalingo saboda munin maganan shi, ko kuma mu duba wanda ya yi itirafi ma da kanshi, shine Jega, ya yi itirafi har ya fito ya yi apology. To mu ɗabbaka masa karatun duk wanda ya zagi Annabi ba amsa tuba shi, mu je a rataye mana shi. Tunda shi kam wa wata shari'ar da za a yi doguwa shari'ar kawai bakin ta kenan, ya fito ya ba da haƙuri, ya ce ya yi kuskure ya janye. Ƴan uwan shi sun yabe shi akan cewa ai muminin gaske ne, ya yi kuskure akan kuskuren da ya yi amma ya tuba. To mu kawo waɗannan gaban alƙali, alama da ke nuna shi ma ya yarda yau manzo Allah batanci. In aka tabbatar da wannan sai mu ce to karatun mun nan fa na fiqh da muka saba karantawa fa, duk wanda ya taba Annabi fa ko ya tuba sai an kashe shi. Qutila wala tuqbalu tawbatuhu. Mu ɗabbaka akan Jega, mu ga an yanka mana shi, makiyin manzan Allah, azzalumi mai yi wa manzan Allah batanci, an yanka mana shi ko a rataye, sai mu gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.